Let's talk about abu guda ɗaya wanda majority of traders ba su son ji, ba su son jin shi kwata-kwata. Wannan shine setting goals a trading ba zai taɓa making naka rich ba. Instead, setting system ko kuma creating a solid system shine abin da zai zama cewa ya yi making naka profitable trader. Ko da kuwa ce kana da goals, idan baka da system mai kyau wanda zai zama cewa shine zai zama ya yi guiding naka through trading naka, definitely you will not make money in trading. A lot of traders suna mistake ɗin nan wanda za a ga mutum zai yi setting goals ma kanshi cewa ina so in yi make it 200, 300, 500, $1000 a market nan maybe within one month ko kuma in one month ko kuma in 6 months ko kuma in one year. Ko kuma wani kaga zai ce ina so in yi passing prop firm challenge maybe wannan month ɗin nan ko kuma in 2 months ko in 3 months zan yi ina so in passing prop firm challenge da sauransu. Ko kuma za ka ga wani zai ce ai ina so in siya mota da trading, ina so in siya gida da stuff hakan nan. So duka wayannan goals ne wayanda suke masu kyau kuma they are all achievable. But amma idan ya zama cewa babu solid system ko kuma wani foundation ko kuma wani just let's call it system wanda zai zama cewa it's going to make you ko kuma it's going to guide you through wayannan process nan ya zama cewa ka yi reaching ko kuma ka yi achieving wayannan targets nan, dan zai zama cewa you are just wasting your time. Mun gane ko? So a wannan video ɗin nan yau insha Allah ina so mana breaking down reasons da yasa majority of traders suke failing trading ko kuma suke losing a trading just by setting goals instead of setting ko kuma creating system. Now, let's talk about the reason da yasa setting goals a trading ya zama cewa it's one of the reason da za ga zai sa majority of traders suke losing. Na farko ya kamata mu understand wayansu abubuwa wanda wayannan abubuwan nan majority of traders ba su so su ji shi ko kuma ba su kaunan wayannan abubuwan nan. Idan ma ya zama cewa kana faɗa musu zai zama kaman you are hating on them ko kuma you are against them and things like that. Na farko ya kamata mu san cewa setting goals as a trader abu ne mai kyau, but amma to play it ko kuma to make it work effectively kana buƙatan system wanda zai zama cewa shine zai guide naka through wayannan goals ɗin nan. So yana da kyau mu understanding wayannan abubuwan nan. Na farko, we don't have control over the market. Ba mu san me market ɗin zai yi ba. We are just trading something wanda yake is uncertain to us. We just analyze and based on maybe price action or strategy da muke amfani da shi, that's what we use to predict the future of the market. So in this case, ya kamata mu san cewa we are not in control of the market. So we don't know exactly what the market is going to do. Another thing a nan wurin nan shine ya kamata mu san cewa we don't really know the trend ko kuma the type of movement da zai iya faruwa a marketing. Maybe if you are a day trader, scalper, swing trader, maybe for the day or the week or the entire month, we don't know the type of price action da zai zama cewa it's going to happen on the market. The market can be trending, it can be consolidating. So duka wayannan abubuwan nan we don't have control over wayannan abubuwan nan. And another thing a nan wurin nan shine we don't have control on how the market will behave. Just like kamar ne na gama bayani yanzu nan, in terms of trend or consolidation da sauransu, we don't have control over the behavior of the market. So duk da wayannan abubuwan nan wanda suke they are not already clear for us, za ka ga wani zai ce I must make 5% or 1% or 2% or 3% yau ko kuma a cikin wannan satin ko kuma a cikin wannan wata. Yana da kyau mu sani cewa ya za mu iya putting ma kanmu cewa we want to make 5%, we want to make 1%, we want to make 3%. It's not a bad thing. But amma me ya zama cewa it's been backed up by a solid system, not just setting the goals and start chasing the market. Because za ga wani zai yi setting irin wayannan goals nan da irin wayannan things nan. So the next thing da zai fara sai ga zai fara chasing trade. On Monday ya zo zai ce definitely I need to trade on Monday. You don't have a setup ko kuma you lose on Monday, Tuesday zai zo you want to recover your trade on Tuesday. Maybe the setup are not clear, the reasons for your entries and everything, they are not clear. Kaga ka daɗe a kasuwan, then you start to force the market, you start to chase the trade. Ko kuma maybe after taking some losses on the market, you start chasing trade, trying to make one 5% in them, 3%, 2%, whatever percentage kake so kai making a wannan satin. Ko kuma za ga mutum zai purchasing prop firm challenge account and the next thing da mutum zai ce ai Within wannan week ɗin nan ina so in yi passing challenge nan, ko kuma a'a, a kwana 3, kwana 2, kwana 1, ko kuma a sati ko a wata ɗaya ina so in passing wayannan challenge nan. So wayannan abubuwan nan za ga su ne za su fara leading ka ko kuma su fara leading trader through over trading. Za ka fara over trading because me you want to reach wannan goal in a short period of time. So in this case, you are not looking into the system, you are not being disciplined with the system da sauransu, you are just trying to chase and reach wayannan goals ɗin nan. You are not following the system, you are not going through the process da sauransu. All you just want is just to achieve ko kuma to hit wannan target of wannan goal ɗin nan da kai setting ma kanka. Mun gane ko? So shi yasa yana da kyau ya zama cewa whatever type of goal za ka yi setting, ya zama cewa you have a system that backs wannan goal ɗin nan. So idan ya zama cewa you don't have a system, you just have a goal, there is no way you win in the market. Instead, you just keep on losing, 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 and losing. So another thing is you need to understand that trading is a probability games. Mun gane ko? It's not all about being right every day. It's not about winning trades every time da sauransu, the time da kai predict the market. Instead, it's all about being focused. It's all about being consistent. It's all about being disciplined, and focusing on the time there's mature, there is volume ko kuma just doing the right thing. Mun gane ko? So wasu suka yi manta da wayannan abun nan. So za ga mutum zai zama cewa yana chasing trade, chasing trade, chasing trade. Duk da time nan da ya zama cewa yana losing da sauransu. You need to understand that for you to win, you need to understand how probabilities work. When we talk about probabilities, muna magana ne akan lokutan da zai zama cewa abu ya zama cewa ya zo on your favor. Time ɗin da ya zama cewa it's not on your favor, you will stay calm, you will stay very disciplined and consistent da sauransu. And time ɗin da ya zama cewa it's playing on your favor, za ka yi taking wannan advantage ɗin nan. So instead, you need to build wannan system nan da zai zama cewa it helps you and kuma it shape you ko kuma it guides you in making decisions and kuma taking the right setups ko kuma doing the right things on the market, not just by setting goals and saying that you need to reach wannan goals and then you need to execute, you need to take trades just for you to reach wannan goal din within short period of time ko kuma time ɗin da ya zama cewa ka yi setting ma kanka. And another thing is we need to think in terms of long-term perspective. Idan na ce long-term perspective shine ya zama cewa duk goals ɗin da za mu yi setting ya zama cewa kuma we have a system. Kar ya zama cewa mun yi putting nashi cewa okay, ai ina da system da zai backing goals ina, so saboda haka nan da wata 2 ko kuma nan da wata 1 ina son making so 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 amount. No, let the system talk, let the system play. Idan ya zama cewa you are a kind of person wanda ya zama cewa you are using the system to run the goals, time ɗin da za ka yi achieving wayannan goals ɗin ma ba za ka sani ba, saboda me? Time ɗin zai zo maka so fast, so quick and so sweet. So if you look at that, za mu ga cewa system ɗin is one of the most important thing. System ɗin is what controls the action, the behavior, kuma it's what leads you towards wannan goals ɗin nan. So instead of setting goals, it's better ya zama cewa you set system, and this is what is going to help you reach wayannan goals ɗin nan. Wasu za su ce ina ta magana akan system, system, me wannan system ɗin nan? So when I'm talking about system, I'm not just talking about creating a strategy. No, it has to be a creating strategy da ko kuma creating system that you need to include like couple of things ya zama cewa they have their own standard rules. Na farko shine market selection. Maybe za ka selecting pairs da kake so kai trading, maybe Euro USD kake so kai trading ko kuma gold kake so kai trading da sauransu haka nan. So in terms of selecting of market, wasu sukan yi mistake. Za ka ga mutum zai zama cewa shi kadai yana trading pairs kusan guda 10, which is very, very wrong. So it's better for you to select at least maybe one or two market da za ka yi trading, Euro USD da gold, GBP USD da Euro USD, AUD USD da gold, whatever pairs da kake so kai trading, but amma kar ya zama cewa ka yi selecting pairs da yawa. Mun gane ko? Then another thing kuma a nan wurin nan is execution naka. You need to know the rules for your entries. After ka yi building strategy naka, me rules na entries naka? In fact, before rules na entry ma, you need to know the rules of analyzing your market. Wannan shine abin da nake so in gani a higher time frame, intermediate time frame dina sai wannan abin ya faru, entry time frame dina kuma wannan shi nake so in gani before in yi taking entries ina. So duka wayannan, they are all execution rules. You need to build a system that is mature. It guides you through your analysis all the way har zuwa time da za ka yi taking entries naka. Then Thirdly, you need to have a risk management plan. So risk management plan ɗinka kuma ya zama cewa ya yi fitting with strategy naka, the type of trading da kake taking. Let's say, for example, you are a smart money concept trader ko kuma trader wanda yake trading based on SNR da sauransu. You know that majority of the time stop loss naka can become very tight. So you need to build a risk management wanda zai zama cewa it fits with your type of trading style da kuma amount of losses that maybe you will be expecting ko kuma it can happen during your trade. If you are a trader wanda yake you trade like maybe the ICT concept, the normal price action, you have a very big stop loss. So shi ma ya zama cewa you build a risk management plan wanda zai zama cewa it fits in with the type of strategy da kake amfani da shi. Then thirdly, you need to have your psychology ko kuma in ce your discipline plan ko kuma your discipline approach. In terms of discipline and psychology, you need to know that, okay, you need to set a rules for yourself cewa, okay, idan na taking trade, na taking couple of losses, ba zan yi revenge trading ba, ba zan yi chasing trade ba. I need to wait for the market to print out every necessary things I need to see kafin ya zama cewa I execute trade. You need to have one. You need to create a solid discipline, a condition for wayannan discipline din for yourself wanda zai zama cewa duk wuya duk rintsi, no matter how many losses you take, no matter how many wins you take, it's not going to affect ko kuma it's not going to change wayannan discipline ɗin nan. This is one of the things wanda idan kai creating wayannan systems ɗin nan, it's going to make you profitable trader. Then another thing, which is the last thing I think, is setting an exit rules ko kuma a money management rules. Okay, idan trade na yi moving one to kaza, zan yi moving stop loss to break even ko kuma zan yi taking partials da sauransu. Idan market ya kai on average risk to reward dina, zan iya closing trade dina ko kuma ba zan yi closing trade dina ba har sai ya kai average risk to reward dina, ko kuma ya stopping dina out ko kuma ya stopping dina on break even. So duka wayannan abun rules ne wanda za su zama cewa they will guide you and kuma they will help you in pushing you through towards your goal and kuma making you a profitable trader at the end of the day. The last thing abin da nake so in gaya mana ko kuma in buɗe mana ido a nan wurin nan is stop chasing the goals. Instead, start chasing ko kuma building a solid system. Start playing by the rules of the system. Try to be so disciplined. Try to be so in love. Just be in love with your execution, in your discipline, in your risk management, da sauransu, and in what you do. Mun gane ko? So idan ya zama cewa we start playing by the rules of the system, not just the rules of the goals, wannan shine abin da zai zama cewa it holds us and kuma it makes us profitable trader for a long period of time. So idan kun ji daɗin wannan video ɗin nan, please and please kar ya zama cewa kun gama kallon video ɗin nan ba ku subscribe to wannan YouTube channel ɗin nan ba, kuma ku liking video ɗin nan and write it on the comment section abin da kuka fahimta ko kuma abin da kuke tunani ko kuma abin da ya fi burge ku a cikin wannan video ɗin nan. So sunana Abdulfx kamar yadda kuka sani, nake ce mana mu haɗu a next video.